Daidai ba ne ka mara baya, ka bi bayan azzalumai waɗanda suke ka riga ka san azzaluman ne. Yasa a Najeriya muna fama, malam, rubabbun malamai suna neman su kashe musuluncin ma, su sa masa bakin jini a hannun wa? A hannun waɗanda ba musulman ba. A duba halin da ake ciki. Yau an kashe wani, yau an kashe mutane kaza, an kashe kaza, an kashe kaza a kaza, mai da mutane kamar kiyashi, malam. Amma duk da haka mutum bai da kunya, zai iya tsayuwa sai ya ce maka Muslim Muslim. Shin Muslim Muslim ɗin da ake tallanta, wai shin ya sa kuɗin kujeran aikin haji ya sauka ko hawa yayi?
Cikin wannan satin ne majalisin Dr. Idris Abdulaziz suka dawo karantar da littattafai da suke a kowane rana. A jiya ne Asabar, ɗaya daga cikin ɗaliban Dr. Idris, Sheikh Jamil Ali Waziri, ya gabatar da karatunsa, inda ya yi tsokaci, ya ja hankali, ya yi nasiha ga malaman addini, musamman waɗanda ke tallata mugaye ko azzaluman 'yan siyasa bisa son zuciya ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba. Kamar yadda muka sani, a cikin satin nan abubuwa, ko kuma a cikin watan nan da ta gabata, abubuwa sun faru a cikin wannan ƙasa wanda 'yan arewa da ma 'yan Najeriya da ma 'yan Afirka da duniya gaba ɗaya ta gani kuma ta shaida abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa ko a wannan yanki na arewacin Najeriya. A fili rashin adalci ya bayyana dangane da abin da ya shafi Musulmi da Kiristan da ke rayuwa a cikin wannan ƙasa. Kamar yadda a cikin bayanan Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya karkata wajen jan hankali da malamai da suke karewa ko kuma suke wato ainihin goyon bayan abun, ko kuma suke ɓuya da ƙin faɗin gaskiya akan al'amarin da yake faruwa a cikin wannan ƙasa. Bai mai da hankali sosai akan shugabannin ba, domin yana da alaƙa da kame baki da wasu masu faɗa a ji suka yi, kuma da goyon bayan abin, wanda abu ne a fili cewan irin ta'addanci da ake yi a yankunan da musulmai suke rayuwa, yankin Zamfara, Sokoto, Katsina, Kebbi da sauransu, har ma da Maiduguri, abin da ya shafi Boko Haramun. 'Yan uwa masu daraja, a cikin watan da ta gabata ne bama-bamai suka tashi a jihar Borno, aka yi asarar rayuka masu yawa, amma jagoran ƙasan bai je ya jajanta wa al'umma ba, bal ko da a social media platform ɗinsa bai sanya saƙon jaje ba. Sa'an nan ana ta kashe-kashe da sace mutane da wasu abubuwa na harkar ta'addanci a yankin Zamfara da Sokoto da Katsina, amma ba a gan shi a wurin ba. Kwatsam sai aka kai wani hari wato a garin Jos, a anguwar Rukuba cikin Jos North, sai aka ga ya je kuma ya yi wato ainihin jajantawa al'umma, wanda wannan jajantawa da ya yi tare da bayanai da ƙarin security ya jawo cece-kuce a tsakanin 'yan arewa, wanda shi Dr. Jamilu Ali Waziri ya yi ƙoƙari ya wato ainihin yi taka tsantsan, ya kuma jajirce wajen bayyana abin da yake haƙiƙanin abin da ya faru. Za mu sanya takaitaccen jawabinsa ko cikakke ko wani yanki, insha Allahu ta'ala, cikin wannan bidiyo.
Kazalika kuma a matsayinka na musulmi, dole ne idan an yi zalunci ka ce an yi zalunci. Ina fata an gane. Amma ba daidai ba ne ka mara baya, ka bi bayan azzalumai waɗanda suke ka riga ka san azzaluman ne. Yasa a Najeriya muna fama, malam, rubabbun malamai suna neman su kashe musuluncin ma, su sa masa bakin jini a hannun wa? A hannun waɗanda ba musulman ba. A duba halin da ake ciki. Yau an kashe wani, yau an kashe mutane kaza, an kashe kaza, an kashe kaza a kaza, mai da mutane kamar kiyashi, malam. Amma duk da haka mutum bai da kunya, zai iya tsayuwa sai ya ce maka Muslim Muslim. Ko kunya babu, malam. Siyasa ce. Wayannan mutanen ba masala musulunci suke yi ba. Ba wani aikin da aka yi wa musulunci tun daga hawan su zuwa yanzu. Ka gaya min abin da musulman Najeriya za su amfana. Mu dai ba shari'ar musulunci muka ce su yi ba, dan mun san ba za su yi ba dama. Dama asali ma ba abin da ya kawo su ba kenan. To amma shin Muslim Muslim ɗin da ake tallanta, wai shin ya sa kuɗin kujeran aikin haji ya sauka ko hawa yayi? Masallatayyanmu, shin an bari a Zamfara a shiga masallacin a yi sallah a cikin kwanciyar hankali? Ba ma baman da aka samu sassauci a Maiduguri, shin sun kwanta? Wasu sabbi aka fara ɗagawa. To kai wani irin mutum ne da ba za ka sake wannan ba? Kowaye shi, ya kamata ka sake shi. Wasa ake da rayukan al'umma, malam.
Duk gwamnatin da ta zo ba za ta iya kare rayukan al'umma ba, dole ne a yaƙe ta ta sauka. Shine. To amma ina, an kashe mutane bila adadi. Ka dubi kisan da ake wa mutane a Filato. Mangu an kashe mutane, Banci an kashe mutane, Ɗorawan Babuje an kashe mutane. Amma ka zo ka tsaya ka ce wa mutane wai mene, wai gwamnati mai ci. Shi yasa idan malamai ba su ji tsoron Allah ba, za fa su samu matsala.